3.1 a zangon FM. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gaskiyar Batu, shirin da muka kasancewa ta Sili. Tuni Malam ya shigo cikin zauren namu kuma muna tare da shi a daidai wannan lokaci. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Masu sauraro, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook inda za ku iya kallon shirin kai tsaye. Za ku ga malam akan kujera. Kawai jira yake a cikin ragama.
Har da kai ai, ni kaɗai za a hango.
Ina gefe, malam. Na ɓuya ne.
To kun ji yayi ojoro, yayi ojoro.
Allah dai ya datar da mu.
Wai shi yayi ya ɓuya yayi ojoro.
Ai malam, almuhimmi dai a ringa ganin ka ai. Har yanzu dai muna cikin maudu'in mu na madubi. Tsawon lokaci muna cikin maudu'in, to amma da yake akwai gaɓoɓin da suke tasowa kuma sunnar shirin ce da sanda wani abu ya taso mukan ajiye abin da ake tattauna domin tsokaci game da abin da ya taso. Kai tsaye malam, za mu je gare ka mu ji a wannan makon kuma shirin namu ina muka dosa.
Assalamu alaikum warahmatullah a karo na biyu. Kamar yadda mai gaba faɗa, shirin ainihinsa madubi muka ce, kuma a kan haka muke tafiya. Wato madubi ne na matashi ya kalli kansa ma, ya kansa hisabi na hasibu an fusako. Sai kuma wani abin ya kuma shigowa na ƙwacen waya da faɗan daba. Sai muka kalli abin, to bayan kallonsa kuma sai tari ya kuma tada amai. Shi kuma ya kuma jan hankalinmu daga kan wani abin, cewar ya zan na bar munanan ɗabi'u, ya zan yi na bar wa'annan abubuwa. Tunda da yawa yadda tattauna ta farko ta biyo tun daga farko, muna yaran da suke shiga irin wannan abubuwan suna cewa to su iyayensu ba samun musu kaza ba, ba samun musu kaza ba. To shirin namu sai musu tambaya, ita wannan dabar
Wanda yake shi Kai kawai ra'ayi.
Wa ya samo ma? A'a. To duk wanda zai iya wannan aikin soja, aikin soja ne. Za a iya kashe mutum.
Haka.
Zai iya kisa. Kuma ka tambaɗar da imaninka, ka tambaɗar da mutuncinka, ka zara kanka daga cikin al'ummarka.
Ka bo layin da kake ganin shi ne.
Wannan aikin da ya fi kowanne wahala shi ne ba sai an kai ka ba, amma kasuwa sai an kai ka. A wani wannan abin, Malam Muhammad.
Gaskiya ne.
Yin dako sai an kai ka, koyon takalmi sai an kai ka, yin kaza sai an kai ka, makaranta sai iyayenka sun kai ka, amma daba da shaye-shaye za ka iya kai kanka. Kafin ka shiga kana kallon wulaƙantacciyar rayuwa da na ciki suke yi, amma shi shaiɗan ya yassare maka.
An ji an gani.
Baka ji wahalarsa ba, kuma kana kokowa ya za ka yi ka bari. To shine shirin ya ɗauki gaban gabarar mu ce ya za a yi a gyara.
Tabbas.
Mu kawai bambancinmu da ragowar manazarta da yawa, wannan teburin na matasa ne.
Haka. Amma na ma akan ɗan
So da haka Ai mu ba halin da za su shiga mu ce ba su gyaru ba.
Gaskiya dai.
Ba halin da za ku shiga matasa mu ce Allah wa.
Kullum kiransa ake.
A no, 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 wallahi ba ku feel free. Wallahi ba wani hali da ku shiga mu ce Allah wa darai. Kuna nan, muna nan a haɗe.
Iya wuya.
Iya wuya da amana.
Gaskiya ne.
So ba wani abu ba ne na tashin hankali. Zai gyaru, za a bari. Kuma yadda muka fara faɗa, muka ce idan ba za ka iya bin kyakkyawan aiki da mummuna ba, to gwama Cakuɗa su.
haɗa dubi.
Shine abubuwan da muka faɗa a shirye-shiryen na ba. Muka ce alal aƙalla duk abin da kake kakka daina sallah.
Tabbas ka faɗi wannan.
Za ka je tun ana ƙyanƙyaminka a masallaci, wallahi za su daina.
Sosai ma kuwa, saboda ka zama na Allah.
Suna ji suna korar ka, wallahi in ka dage sai an barka. Bari ne mana albishir matasa, da yawan waɗanda muke gani na Allah, da waɗanda muke gani tsarkakakku, da yawan waɗanda muke gani sun ci nasara a rayuwa, da yawan waɗanda muke ganin su ne kamar mudubai ko na sama, wallahi na Allah nan yana da wata gaba da yake saɓawa Allah ko yake da gazawa. Akwai babban malami muna hira da shi, ya ce wala in dai shi an azumin nafila za a shiga aljanna zai daɗe bai shiga.
Na'am. Bai shiga ba.
Ya ce ba ya iya yi. Akwai wanda baya iya kwanciyar da wannan yazuwan tsayuwar dare.
Tashin Gaskiya ne. Ni ma na gani malam, akwai malamin da na sani kullum yana faɗakar da ayi kaza ayi kaza, amma shi kamar azumin nan da ka ba da misali, shi ba zai ba in dai ba na Ramadana ba, baya iya yi.
To akwai gazawa, amma danna gazawar sai ya amfani da abin da zai iya yaba Allah sai ya zama nagari. Idan ƙaddarar rayuwarka ta biyo layin za ka yi wani abu na ba daidai ba, shaye-shaye ne, ɗaukan waya, Allah ya kiyaye, ko menene, to kuma waye ce ka bar ƙaddarar mara kyan ita kaɗai? Ka haɗa biyu mana.
To.
Amma sallah za ka iya.
Za a iya sallah sosai.
Mutum aka samu tun lokacin ma'aiki, sai aka same shi yana da haddi kamar na shan giya ko wani abu, sai aka tsare shi tun da a lokacin yaƙi ne.
Sallah.
Sai ya samu mai gadinsa yake cewa ka ban dama, yaƙin nan da akwai abin da zan iya yi.
To.
Ka ban dama ka kwance ni in je in ba da gudunmuwa ta a yaƙi, idan an gama nema an zo in ka ɗaure ni.
To fa.
Ya ce ya yadda. Ya kwance shi, ya bashi ɗaya daga dokin jagororin yaƙi. Wallahi da yawo aka ce sai jagoran yaƙin ko sariya ne ko dai na sha'afa ko da ma'aiki a ciki ko inda ma'aiki, sai ya ce wannan gudun dokin nawa, amma wannan kai farmakin ba nasa ba.
To fa.
Da ya zo sai ya fi salihai, ya fi waɗanda ba su yi laifi ba tasiri a yaƙin.
To. Yaƙin.
Aka yi nasara.
Masha Allah.
Da ya dawo sai aka kalli ma yiwuwar a yafe masu wasu daga cikin abubuwan da yake tazir za a yi aka yi. Da ya tsaya shi mai laifi ne, ya kuma nisanta kansa da Allah, da za a warke wannan?
Da yana Ina, ko kaɗan.
Da al'umma ta ci ribar su.
Ina, ko
Shi yasa muke gaya wa iyaye, lalataccen yaron ma wata ranar da zai maka, wallahi na garin ba zai maka.
Malam, kai fa ka ba da misali ka ce 'yan siyasa suna amfani da su waɗanda ake ganin sun sauka daga layin Su ci riba.
To. Su ci riba ko su waɗi. Allah ya ma albarka. Tantirin mai kashe mutane za ga, amma shi ɗan siyasa zai zauna daga shi sai shi.
Su tattauna.
Ya sanya zai more shi, sai kai ne mahaifinsa.
Wanda ka sha wahala kai komai ka fi kowa sani.
Akwai ɗaya daga cikin unguwannin nan namu na Kano, wala akwai unguwar da in na shiga wata rana ɗan kunya kunya nake ji. Wala duk wanda yake jin takamar rashin kunya sai ya gaishe ni, saboda da akwai nawa a ciki.
To.
Muna ta ƙoƙarin ya gyaru, muna jansa, ba mu daina ba, amma daɗin abin jansa ɗin da muke a jiki, har gobe in ya gan mu yana mana ganin iyaye.
Girmama ka da An bi salon da ya kamata.
Ya ba mu girma, sai ya zama duk su kuma shaƙiyan da suke tare sai ka tsira daga sharrinsu.
Tare da shi. To. Haka.
Kuma idan Allah ya karɓi aikin, mun yi ƙoƙarin shiryar da bawansa.
Masha
Riba biyu bakin ɗaya.
Masha Allah.
Riba biyu bakin ɗaya. Wanda da mun so muka ƙyanƙyame shi, muka zage shi, muka kore shi, wata nawa ne yara suke turo yara fitsararru ɗan uwansu su zo gidaddajinsu su yi cuta, su zo gidaddajinsu su yi ta'asa.
Sosai.
Wasu ɓangarorin na ƙasar nan da aka samu internal issues, security issues, ai wanda yake gurin ya taɓa ban labari, ya ce wallahi wasu 'yan gari ne za su yi list ɗin da wane da wane da wane da wane a je a cutar da su. Yadda ka mu'amalance su ne. Shi ya saka yau kafin mu ci gaba da lissafo in can abubuwan da muka lissafo, za mu ɗan yi wani nazari. Wato dangane da larurorin da a ce Malam Indabawa zai ara rawaninsa, yana da wani rawani da babbar riga.
Akwai 'yan Facebook da suna kallon.
A'a, ai rawanin da kake yana gida, ni na san da shi. Da zai ara min, da sai mu buɗe wani ɗan soro Tunda na ga a social media an saka wani talla, an ci wai ga tallan kaya ne ake yi, kaya ne na boka, wai har da aljanin za a siyar saboda bokan ya samu aikin karota.
Ya sallau ya haƙura.
To shi ne za a sai da kayan bokancin har da aljanin.
A'a, duk gaba ɗaya. Kaga da mutum ya siya sai sarrafa.
Kaga da inda ba zai ba wa aron rawaninsa da sai mu siya.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu zo mu baje ƙasa a ta barazana.
A nemo kwastomomi.
Tunda abin yana kamar zai tafi. Kaga a nan dandamalin muka tattauna yadda ka faɗa a farkon shiri, muka ce wani yana nan zai amfani da munanan halin, mummunan hali, hatsarin rayuwa da yara suka sa kansa a ciki, wani zai amfani da shi don cimma tasa buƙata. Mun faɗa ko ban faɗa ba?
Faɗa.
To yanzu gashi ya fara fitowa. A iya satin da ya fita ya gabata, tsakanin 'yan siyasa da gwamnatoci da yawa, wani ma har an yi wata 'yan ƙaramin ma'aikata, wani ɗan bod ne ko me, wai an ba wasu 'yan shalele mukami an sallame su, wai za su lura da gyara wa'annan matasa.
Matasa haka.
Tsakani da Allah Indabawa, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, gaskiya ko ta kare ce a bashi kayansa. Wannan abin tun a baya da damar ai maganinsa ko babu?
Akwai damar ma.
Yana buƙatar kwamiti ko kawai gwamnati ya ta canja alƙibla?
Canja.
Iyaye ne za su canja alƙibla. Yana buƙatar kwamiti?
Ina.
A dare ɗaya ne yaran suka zama abin da suka zama.
Ba dare ɗaya ba ne.
Gashi za a mai da rayuwar ta siyasa, za a siyasantar da gobanku. Shi saka na ce ina ma da mu samu wani matashin a kurkusa yau da mun misali da shi, na murɗe makunne yau faɗa zan wa matasa, kuma in fita daga cikinku.
A'a malam, Ba a yi haka ba.
Daga baya na dawo.
Ba a yi haka.
To kun ga rashin wayonku da dolantarku. Gashi yanzu an ware maƙudan kuɗi. Wani ɗan siyasa ma mai zaman kansa yana ya ware maƙudan kuɗi, wai ya za a gyara ku?
Subhanallah.
An ebo yanzu dukiyar gwamnati mai tsoka, an wa wasu mukamai ana taya su munna, wai ya za a gyara ku?
Subhanallah.
Tsakani da Allah, ku mai da rayuwarku Wai ta zama wai ku ne dandamalin da wani zai dingawa yana cin abinci.
baya. Ya Amfana ba, gaskiya ne, maimakon
Kuma mafiya yawan waɗanda suke da'awar gyara kun, su ma suna buƙatar gyaran.
Sosai.
Hankali suka fi ku.
Ina.
Hankali kawai da wayo suka fi ku. Suna nasu kurakuran, amma sun bayyana wani ɓangaren na addini, sun bayyana wani ɓangaren na rayuwa, sun yadda sun zama wasu. Amma kai ka zama a dafa ba mai, a gashe ba romo, ba ka da amfani a cikin al'ummar da kake, kawai don kana wani kurakurai guda ɗaya ko biyu. Ba ma raina laifi, muna kallon girman wanda aka sabawa, amma ba ma girmama laifi, muna ganin girman Ubangiji mai rahama, muna kallon girman ni'imar Allah da rahamarsa. Rahmatullah wasi'at gazabuhu. Rahamar Allah ta yalwaci, ta fi faɗi, ta ninninka saɓanmu da fushin Allah. Shi ya saka na ce yau zancen gaskiya kenan. Matasa, ba wani ɓoye-ɓoye, kuma ba wani cewa da tije suka kashe waya ko menene.
Kowa ya bata.
Kowa ya bata a buɗe. Abin kawai ya kai mu fito mu ga akan mu gaskiya.
Aiki ne ya biyo ta kan
Dan menene za ka yi haka?
Gaskiya ne.
A gidan kuwai ka ba wai kanin kanin ka na uku wai damar yana ma rashin kunya, ko wai kana magana yana wai suna magana in ka sa baki a shiru, kawai ka ɗau wulaƙantacciyar rayuwa. Me amfanin rayuwarka a haka?
Babu, babu.
Me waye gaya maka ɗan adam dole ya zama mara sabo? Me yasa in kai sabo sai ka tattara kayanka daga gaban ma'aiki? Ba ka da lissafi, ba technology, technology ya babu, ba capacity, ko ma capacity za mu ce ne, ba ka da capacity, ba aiki da lura, ba wayo, ba dabara.
Babin da ta yi yawa.
Haba malam, da Allah matasa mu canja tunani. Wallahi al'ummar mu tana amfani da kai ne a duk yanayin da kake. Mun taɓa tattauna a nan mumbarin da ko gwangwaza ne Sarki.
Bashir Sarki?
Eh.
Na'am.
Ya kase ko Gwangwazo? Gwangwazo.
Gwangwazo.
Eh, wai baya sa Gwangwazo. To da Bashir Sarki akan ko shi ko waninsa akan siyasar daba. Muka ce ba wani ɗan siyasa da yake mai da wani ɗan daba. Kai kake zuwa a ɗan daba ya amfani da kai.
Gaskiya ne.
A abin da kai faredin kanka a haka Saboda ita siyasa wata babbar tasha ce, yana buƙatar In ka je a malami, wallahi a malami za ka yi.
A haka za a amfani da kai. kowa ma.
In ka je a ɗan tasha, a ɗan tasha za ka tashi. In ka je a mobilizer, a mobilizer za ka tashi. In ka je a mutumin banza, a mutumin banza ka tashi. Kuma wallahi zai amfani da kai ya cimma buƙatarsa. Duk lalacewa ka ga irin ta nan. Yanzu kuɗin da za a raba muku a empowerment, kuɗin da za a biya muku karatu, kuɗin da za a yi kaza, za a ware wai za a gyara ku. Wai za a gyara ku, ba kwa jin kunya.
Sai ka ce
Allah ya ji kan Sharu Tamula, wani principal ne na GATC. Aka zo wajen 2000, gwamnatin wannan lokacin ta Obasanjo ce ina jin, sai ta ƙirƙiri wani abu a poverty alleviation. Poverty na FEF kenan ina jin, National Poverty Alleviation Program. Sai aka zo za a ba da jari, za a yi waye. To I happen to be a lokacin muna irin harkar kwamfuta. Wanda ya zo yana compiling list yana saka yaran, sai zama ya zo gurinmu da aiki. Daga cikin alfarmar da ya mun sai ya ce in saka sunana kuma in saka sunayen waɗanda nake ganin za a yi. Aka bani dai slot da ake, sai na saka. Shi kuma yana nan ya zo gurinmu. Sai muke bayan wancan ya tafi, sai muke tattauna da shi. Sai ya ce na ji magana kuduwa ne, ce amma abin da zan gaya ma ka cire. Ya ce malam wannan ga dama ta zo. Ya ce kai ka san me za ka zama a rayuwa, sunan ka ya fito a 'yan zaman banza da za a gyara wa tunani ko za a ba su jari. Ce ba za ka mutunta kanka ba. To yanzu ku matasa ba kwa jin kunya a duniyar da taku ce, technology ake magana, ku kuka san waya, ku kuke da wayewa, ku kuke da ƙarfi, ku kuke da kaifin tunani, ku kuke iya hadda, kuma kuna 'yan gari a garin kasuwanci irin Kano. Wai wani ne wai mara manufa zai zo an kafa wai zai faredin yana ɗaukan hotonku ana nuna kawai ga 'yan iska da za a gyara. Kai ba za ka ji kunyar Allah ba, ba za ka ji kunyar mala'iku su ɗau hotonka a wannan gun ba, ba za ka ji kunyar al'umma su ɗau hotonka a wannan gun ba, ba za ka ji kunyar gobanka ba, ba za ka ji kunyar zuriyar da ta fito ta ƙarƙashinka ba.
Tunda dai za a yi hoto a aji.
Allah ya san inda zai je. Wai ku kuka bari wai aka kai matsayin da wai sai an gyara kwai ku lalatattu ne. Matasa, ya ta da ku, ku mutane na ne. Faɗa na ne yi muku, amma dai lallashi ko zan koma. Dan Allah mu mai da kanmu mutane. Sa'adu Bori ko ya ce ku mai da kanku mutane. Dan Allah mu gane mun fi waɗanda suke ƙoƙarin gyara mu damammakin zama na gari. Mu cakuɗa aikin da muke na tsiya da na alheri. Mu daina nisanta kanmu gabaran Allah. Nan muka ba da misali. ‘Yan fashi suka shiga gidan wani malami, ko a Siyar A'lamin Nubala ko wani littafin tarihin magabata. Ya ce ko aka yi fashi suka ɗebi komai suka shiga kicin suna cin abinci. Shugaban 'yan fashin ya ƙi cin abinci. Ya ce ya ba za ka ci ba? Ya ce malam ai ina azumin Alamis da Juma'a. Ya ce kai Alamis da Litinin. Ya ce kana jagorantar fashin. Ya ce to ba zan wa Allah wani abu da in ya so ni da rama zai gafartan ba. Ya ce sai in kwashe kayana gaba ɗaya daga gaban rama Allah. Matasa dan Allah mu waiwayo. Muna da rawar da za mu taka. Muna da abin da za mu iya. Duniyar tana buƙatar mu a yadda muke. Kada mu ba wa wani dama ya ci gaba da amfani da mu, yana raina mana a hankali, yana taking advantage ɗinmu. In yana buƙatar tsaro, yana buƙatar marasa kunya, ya san mu. Amma in yana buƙatar tallafi da mutunta rayuwa, muƙami ya zo mai tsoka, Yana da 'ya'yan da zai ba da 'yan uwa.
Gaskiya ne.
Amma mu ba za a duba gobanmu ba, ba za a duba yau ɗinmu ba, kawai sai dai a yi amfani da mu a matsayin instrument. Wannan kuskure ne. Matasa, mai sauri mu sauka daga kan wannan layin. Wallahi ba za a daina amfana da mu ba, ba za a daina amfani da mu gurin cutarwa ba wallahi har sai mun waye.
Gaskiya ne.
Lokacin da muka waye muka nuna mu ma yanzu mun yi hankali, sannan ne za a daina amfana da mu. Amma idan muka ci gaba da mai da kanmu baya, kowa ma zai cutar da mu. Kuma wallahi bai laifi ba, bai laifi ba. Duk wanda ya fito rayuwa ne yanzu shikenan, in kawo kan doki zai kai ka unguwa, ka cutar da shi?
Ina.
Yana doki, buƙatar ka ya ka biya. To wanda ya mai da kansa ɗan iska, me yasa ba aka ɗauke shi haka ba in ka ga da matsala haka a ciki? Wallahi mai tsananin tarbiyya ne, mai tsananin tarbiyya ne baya yin haka. Zai dinga jin nauyi. Amma ya zama har a cikin sana'o'inmu, wai matasa mai sana'ar ma, mai hankalin ma, wai in ya samu sana'a sai ya saka rashin mutunci a ciki wanda zai zara albarkar sana'a.